To madalla masu sauraron wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, Baby Nice ta ku na Basal Mama Gida Gida Asma'un Kanawan Dabo. Yau ma gashi Allah ya kawo ni. Asma'u ce daga garin Gezawa, Asma'u ce ta Warawa, ta Tokarawa, ta Dungurawa. Duka dai ko ida wawa ɗan nan. To gashi nan mun ƙara dawa tare da bazawara yar bodin inda muke ta jin ƙalubalen ta yadda yake ta caccanjawa. A shirin da ya gabata mun ji inda aka tsaya, inda ita wannan kanwan miji naku ta ƙara haɗo wannan mata ta zo take gaya mata cewa ƴar uwan mijinku dan a lalata wannan ciniki ga abin da mahaifinki kaza kaza. To muka ji inda take cewa shi mahaifin naki bai san kaddara ba, da ba zai iya haƙura idan kuɗi ya lalace bai ɗauki kaddara. Ana ta tattaunawa. Me ya ci gaba da faruwa?
Daga nan kuma shine sai dai muke ta musayar yawu da ita. Na ba zai ɗauki ƙaddarar ba. Kaza kaza dai shi ya za a yi a bashi kuɗin ba zai yi abin da ya kamata ba sai dai ya lalata waye waye dai. Shi baban nawa zai je isha ya san yadda ya tara kuɗin nashi har da zai zo ya bashi ya lalata ki ce a ɗauki kadara. Yanzu idan ya san kadararsa ce yana so ya alkinta, ai zai alkinta. Nan dai muka yi haka sai faɗa ni da ita, sai ta ɗauki madoki, ni ma na ɗauki madoki. Ita take cewa wai ai baban nawa ya sun yayi ya zo ya siye wannan gida, ya sun yayo wa shi mijin nawa ya zo ya siye. Ni kuma na ce to ya za ka yi ma ya san a inda ba za ta yi maka amfani ba, tunda meye amfaninsa. Shi kuma baban mu abin da ya ce kin ga ina da yara maza. To bayan na koma ai na haifi yara maza guda uku A gidan ga wancan na farko kin ga huɗu kenan, ga kuma wannan yarinya da na je da ita.
a gidan.
Shi kenan ana riƙe ta a gidan. Kenan sai ya ce to shi ɗan shi babanmu zai zo wannan garin ne ya zo ya ce bari ya zauna a nan gidan. Ya ce ƙarshe dai gida ko mahaifinmu yana raye ko baya raye gida dai zai zama nawa. Ni kuma idan gida ya zama nawa zai zama na 'ya'yana. Idan kuma ya zama na 'ya'yana ai mijin shi ma na 'ya'yan shi ne. Shi ne ya ci gaba. Kuma yanzu ma ce aka yi ai ci gaba da zama ma a gidan. Nan dai faɗa dai aka hartike ake ta faɗa. Ita wannan tsohuwa ma dai ta rikirkice sai fitar da ita aka yi daga wannan gida. Ni kuma sai faɗa ne da ita. Ita ma ta ɗauki madoki, na ɗauki madoki, aka fitar da ita dai da ƙyar. To daga nan sai muka ɗora, sai kuma gaba ta ƙara zama sabuwa. Uwarsa nan ma ba za ta shigo sai ta daina shigowa gidan kwata-kwata. Ita mahaifiyarsa. Duk abin da take so sai dai ta tsaya a ƙofar gida. Idan a yaran mu ne sai ta dinga kwala kira. In kishiyata take so ta yi magana da ita sai dai ta dinga kwala mata kira. Ni kwa dama kin ga ba a ai dama na gaya miki duk abin da ta faɗa ita wannan kanwar tasu gaskiya kusan ana bi. In ta faɗa wa mahaifiyar, mahaifiyar za ta bi. Ita kuma mahaifiyar su kuma 'ya'yan za su bi umarninta. Kuma dama su kenan su maza su biyu. Sai mace, sai akwai wasu wanda ba babansu ɗaya ba dai mata a wani gidan. Amma dai su kenan su uku. To kuma ita ce ƙaramar su, kuma ita ce har matan wa'yancan yayyan ita ce take in dai ta faɗa gaskiya ana ɗauka. Kenan nan dai muka ɗora sabuwar gaba. Idan sai ta ce wai gidan ai gidana ne, sai gidan ya tashi daga gidan mijina sai ya dawo wai gidana. Wai an sai min gida. Shi kuma babanmu dama da ise gida ca ni ise yawa gida, shi dai kawai ya ce dai gida dai gashi nan dai a ci gaba da mora har a ga abin da Allah zai yi. Idan ya samu kuɗinsa i dawo masa da kuɗinsa. Shikenan ba ta shigowa gidan nan, ba ta ma'amala kwata-kwata. Sai suka ɗauke mun wuta ba sa yi mun magana. Kuma ina ta rayuwata. Shi ma mijin ni ba tsayawa ne sai abin da isa mo ibana nake yi ba, ko ya ban ko bai ban ba, a guri na ma ake nema wani lokacin. Kenan ina ta yi da muke dai zaune. Kin ga idan yaɓe ginin ike so sai a ce wai ni in faɗa wai a zo a yi. Kuma fa ba biya ake ba, ba haya fa ake yi ba. Ko haya ake yi ma don ƙaramin gyara ai mai hayan yana biyan yana yi. Sai zauren nan ya faɗi. Da ya faɗi muke ta zaune, muke ta zaune a haka, sai da Allah ya hore mana muka sai ƙasa da bulo. Shi kuma dama ya fara yin tafiya, sai shi kuma ƙananan nashi sai ya zo sai aka gyara mana gidan. Sakamakon kowa ya wuce. Dama kuma lokacin da aka fasa kin ga ba mu da ƙyaure, buhu fa muka saka. Kin ga ba na gaya miki a baya yara ma sai su wuce ta nan su zagayo ta nan ba. To sai na ɗinka buhu sai muka sa a Ƙofar ya zama mana ɗan labule, gidan ma da haka ake kwatancen shi.
To, a ce To.
Mai labulan buhu. In ya haka yan Fulani za su kawo min ɗinki, za a ce a kai gida mai ɗan labulan buhu.
Ikon Allah.
To haka dai a haka dai rayuwa ta gangara dai har muka yi shekara kusan fin 5 a haka.
Me ya ja haka ne?
Shi bai sama kuɗin ya mayar masa da kuɗin ba. Sai ya zamana to akwai wani ƙanan babana a can wani gari shi ma da nisa, sai yana sana'a, sai aka ce to ya fita mantin da abin ya ƙi a nan. Wannan fa kuɗi da aka sayar da gida aka sai mota, ita ma mota fa bata yi ba.
Kai.
Sai ta lalace, kuɗin ina riƙe.
Subhanallah.
Babu su, aka kuma dawowa a gidan jiya. Shikenan sai ya zo, sai to ba kullum in aka fita ba a samowa. Komai ba a samowa, dukkan wata ɗawainiya ta gida dai sai dai kai wa 'ya'yanka. Hatta sa 'ya'ya fa a makaranta ni zan sa su. Kin ga wannan yaron na da ya gama primary zai tafi secondary junior. Sai wata rana babu kuɗin da za a karɓo certificate, a lokacin 200 ne ma fa. Sai muke ta zaune aka, sai muka fara irin zazzaɓin nan da ake yi na shekara.
Maja.
Yawwa, to sai babanmu aka haɗo magani, aka biya kuɗin mota. Muna fa can a kwance ba lafiya. To daga wannan nisan tafiyar da nisa fa sosai, saka za a ɗauko a kawo mana abu. Sai aka kawo mana har da kuɗi, aka ce gashi nan mu sai magani. Ni kuma ana bayarwa sai na ba yaron, na ce maza je ya karɓo testimonial ɗin shi. Ya je ya karɓo, yana bin bango ma, sannan sauran muka yi magani. Shikenan da yaron ya warke sai muke yin sana'a haka.
Ke da shi?
Ni da shi. Sai muka tara kuɗi, na sai uniform, na sai littattafai. Na ce gashi baban zai kai shi makaranta. Sai baban ya ce wai ya bari, wai baɗi ya shiga. Kuma makaranta fa a bayan layin mu take.
To.
Kawai 200n da zai je i bayar ta ɗaukar yaro ko kuma i kai shi shine ya zamana. Har firamare ma dama asalin ma yaron da zai shiga firamare lokacin ban koma ba, an kawo shi gani na, shine wannan na ɗinka masa uniform, na ce kana makaranta? Yace baya yin makaranta. Shine sai na ɗinka masa uniform, na ce gashi in ka je ka ce a saka a makaranta. To shine fa ya gama wannan firamaren, har na zo na yo kome yana yin makarantar, ina nan ya gama. To shine yanzu kuma zai shiga jiniya. Shine sai ya wannan ya zo bai kai shi ba, na sa wani ya kai shi, ake da zai ci gaba da rayuwa a haka. Idan yana da shi zai yi, amma idan a cikin ranakun mako kwana 7 ko zai wahala a samu kwana 5.
Wanda ya ji raye.
Kwana 5 ne a cikin kunci, kwana 3 ne a ciki, kwana 2 ne a cikin zai samu abin da za a bayar.
Na gane.
Kin gane ai. Shikenan kuncin da ake ciki ya fi rashin kuncin yawa.
Yawa.
Yawwa, to haka dai rayuwa take ta gangarawa dai. Kowa yanzu mata suna zama ne domin su rufawa 'ya'yansu asiri, a tare dai ka riƙe ɗa dai a gidan uban shi.
Haka.
Kenan sai baban nawa na can sai ya ce ya zo, tunda a nan baya sana'a, kullum matsaloli kaza kaza. Sai baban mu ma fa mahaifina sai da ya ce zai duk watan duniya zai kawo min buhun masara mu riƙa ci na abinci. Irin dai wa'annan Eh, mu dai samu tallafi dai.
Samu tallafi.
To irin wani kin san in aka ci duk abin da za a yi maka, in dai mijinka ba shi da shi, to baya isar ka.
Gaskiya da wahala. Ba zai ishe to ai ba zai ai ba za a yi maka iyayen da mijin zai ba. Shi miji ba tare kake da shi ba.
To.
Kuma shine alhaƙu dama da kai.
To kin gani?
Duk wanda zai zo ai sai dai dan tallafa yadda zai iya.
To In an toshe ga sana'a kana yi, gashi ana tallafa maka, amma kamar me barakar tana neman fitowa dai. Kenan sai aka ce to ya zo ya tafi wannan guri neman kuɗi, ga ɗan uwanmu nan zai je gurin shi. Kenan a lokacin sai bai je ba, sai iki zuwa, sai ce ai wai sai an bashi kuɗin mota kuma an bashi abin da zai bar wa iyalinsa. Sai aka ce to da yanzu da kake zaune a nan, iyalin naka me kake basu?
Shi ne bari kuma baka basun kuma aka ake ai zai kamata ma ka ƙyale su.
To.
Ka tafi tun da dai ba yi kake ba ma daɗa.
To shikenan sai nan dai sai bai yi tafiya ba a wannan lokacin, ya zauna ake ta wannan. Sai wata rana sai ya haɗa kai da wasu daban za su tafi wannan guri dai nema. Kenan sai su kuma sai suka gudu, sai suka bar shi.
Ba su tafi da shi ba?
Ba su tafi da shi ba. Mu kuma nan ya yi sallama duk da makota cewar zai tafi.
Ta.
Eh, da ije ita sun yi tafiyar su, kunya.
Ya iji mai iji sai ya ki dawowa gida.
To.
Kuma a garin ne, amma sai ya kwana a nan a tasha.
Ya zauna.
Ya zauna sai da gari iwaye.
To sai ka ce ko Saudiya ka yi sallama tafiya bata tafi ba, ai ka dawo bare wani garin.
Shikenan da gari iwaye sai i yanke shawara sai i tafi, sai i biyo ta garinmu, sai i ce a bashi nambar wannan na da ɗan uwanmu wanda aka ce da ije yi sana'a a wurin shi bai je ba, tunda dama duk garin ne.
Ka ce ka ɗaga tafiya. Mm. Mm. Mm.
Sai ce to a bashi nambar shi.
Da ya ga can taƙi.
Eh, shikenan sai i tafi. Sai mu kuma shiru shiru, ya je ma muna waya ya ce bai je ba. Sai muke ganin nisan tafiyar, ya za a yi yau kwana wajen nawa, ashe shi bai ma tafi ba a lokacin.
Ashe shi ne ba.
Sai daga baya yake gaya mana cewar shi fa a ranar bai tafi ba, ga abin da suka faru, amma gashi yanzu ya biya ta garinmu, ya je ya ansa namba baba wane ya tafi. Sai ya je.
Mm.
Daga nan sai ya kira shi, sai da ya je kusa da garin sai ya kira shi mutumin, sai ya ce wai shi ne mijin wance na gari kaza, gashi ya zo, a ina zai sauka? Tunda dama ya san da waccan tafiya, amma fa ba wannan ba, an fa daɗe da.
Ba wannan. An eh.
Sai ya ce to da can da aka ce ka zo ba ka zo ba, sai yanzu kuma ba a shirye ka ba, kaza kaza.
Ba a shirya ka ba.
Sai ya ce to yanzu bai wa direban kana ina, ya ce ga guri kaza, ya dinga mai dai kwatance ga inda zai zo, in ya sauka a nan ya hau mota kaza za su haɗu. Suka je suka haɗu, ya je ya bashi, ya sauke shi, ya bashi gurin masauki da ɗaki da katifa da bayi a cikin ɗakin.
Mm. To shi babanku ya san ya tafi can ɗin?
Tun da gurin shi ai ya zo ya karɓi lamba kenan.
Ai karɓar lamba na gane. Mm.
Kuma da safe kullum zai bashi abincin safe da na rana.
Shi mutumin?
A zai bashi na safe da na dare.
Na gane.
Na rana kuma bai baya bashi, ije i nema.
To. Mm. Gaskiya.
Kafin kuma nan ana tai masa bilimbituwan neman sana'ar da za a ɗora shi a kai.
A kanta. Mm.
Eh, kenan. Wata rana mu kuma nan gashi ya bar iyali.
Ta.
Su ma iyali in suka sa rai aka ayo aike, miji ya tafi nema, sa rai suke yi yayo aike.
Mm.
Da dai baka kana ganin sa a gida, kin ga ka san ba shi da shi, bai samu ba.
Ba shi da shi amma na an yi tafiya.
Amma wannan an yi tafiya an tafi nema, kullum sai ice mana shi bai samo ba, a kwance ike kaza kaza. Muke ta mamakin to me zai sa ya kwanta.
To gara ya ta gidan ma ko?
Wa'i mutu wa'i farko dai ake ta wannan.
Mm.
Shikenan sai wata rana sai baban nan tashi, mahaifiyar nan tashi, sai ta dawo dama, sai ta zo ta tarar baya nan.
Mm.
Wata rana suka yi waya da safe, wai sai ta ji muryar shi wai ƙasa ƙasa.
Mm.
Kenan aka yi azahar, aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi isha'i. Duk tun fa safe suka yi wayar.
Mm.
Sai da bayan isha'i ta ci abincinta ta ƙoshi, sannan ta idar da sallah, kawai sai ta fasa kuka.
To. A'a.
Sai muka ji kukan babba, sai aka ce he muka tafi da gudu, wai menene, wai wane ne ai ta yi waya da shi ɗazu da safe, wai ta ji muryar shi wai ƙasa ƙasa, wai sai mu fa ji muka yi tana jawo wai ashe rabon ba za mu gana ba ne ba wane, ashe ƙasa ce ta kai ka.
A.
Sai aka ce to waya aka yi aka ce ba shi da lafiya.
Salo. Ha salo mana. Kin san salon manya ma na daban.
Sai aka ce to waya aka yi aka ce ba shi da lafiya, wai a'a da safe ne suka yi waya, wai ta ji wai muryar shi wai ƙasa ƙasa, wai ashe ƙasa ce ta kai shi.
Tun safe ba a yi wannan kukan ba.
Ita wai dama an san ba a samu sana'ar da zai yi ba, shi ne aka ce wai ita ho. Kin fahimci karatun kuwa?
A can. Mm. Na gane.
Saboda an ce ai a gurin ɗan uwan babana ike.
Mm.
To me isa shi ɗan uwan baban nawa dama ya san ba sana'ar da zai bashi ice itaho, kuma dan Allah shi ice itaho a wannan karawar?
Ya san ba sa Ba shi ya ce to ba, ai shi sanda aka ce to ma ba ta ce sai an masa kaza ba, an aje abinci an yi waye.
To
Rashin waccan tafiyar ce sa fa ya tafi.
kawai duk abin da iraɓe ni ba sa son shi kawai.
Mm. To ke me kike musu? Ko kina musu wani laifukan ne?
Me nake musu to?
Tunda kin san wani lokacin ana cewa kamar kuna ɓoye abubuwa.
Kawai asiri na ni da Allah ya rufa mini ne.
Na gane, Allah ya ɗaukaka ki ba wani zancen wahala.
Eh, ni gaskiya ni duk abu da ya kamata to ni ina yi wa kaina har in yi wa wani ma.
Mm. Mm. Tunda kina sana'a.
Eh, daga baya ma daga wannan ɗinki sana'ata ta zo ta burin ƙasa, kin ga wannan? To ni nake yi.
Mm, na gani. Takalmi da jakar nan.
Yawwa.
Gashi nan sai ƙyalƙyali yake duk ke kika wannan?
Shi ke kin gan shi.
Na gani wallahi, kai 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 kai, wannan ai sai a ce na waje ne. A yanzu wannan ke kike yi?
To har da waɗanda suka fi su ma.
To ni yanzu wannan in kika ce min ma a waje aka siye shi, wallahi ba zan ce ba a waje aka siye shi saboda zubin na waje ne. Yanzu wannan dai ke kika yi.
To, duk abin to kin gan su.
A dole ki zauna lafiya. Har jaka?
Eh.
Ita ma na jaka ke kika yi ta?
To wannan matin ta tsohuwar shekaru ce ma.
Iya. Ah, Taɓija, sannu da ƙoƙa, lalle kan dole ki warwasa.
To haka. Shikenan, to wannan ne yasa ni abin da nake gani shine damuwarsu da ni kenan.
Na gane.
Ban nema na rasa ba, ni basu ganni a ƙaƙa na kayi ba.
Eh.
Shikenan ake dai ta haka, muka ce to ya dawo.
Ya dawo
Ya dawo, tun da dai ni ba can ma ɗawainiya ake yi da shi.
To wasu baya yin komai? Ai an kai ka guri
Da ya fita ya ce bai samo ba. Ya ce da damuna ne babu aiki. Ije in leburanci ne an ce ba a yi. To shikenan, kin san kuma sana'a idan kana farkonta dole ne akwai sai kai mata wannan.
Sai kai mata ɗawainiya. Ka jure ta.
To shine daga baya kuma ya samu yake aikowa, sai ya zamana kuma aiken da yake yi ma.
Mm.
Ita mu ɗawainiyar gida za a kawo mana 'yan kuɗi ba su isa sun wannan ba, kuma ita kuma sai a bata, kuma abincin in muka yi da ita za mu ci, kuma ita sai har na goro ma sai an bata wanda za ta sai goro.
Taka kara. Mm.
To ake ta dai haka dai, mu ba ruwanmu, ba damuwanmu ba ce ba dan ya yi mata abu.
Mm.
To amma mu a mu mu zauna lafiya.
Sosai.
Shikenan nan dai ake ta wannan.
Mm.
Daga nan abubuwa dai suka ci gaba da garawa har yanzu ma yake a can. Ni kuma sai ya dawo lokacin muna nan dai haka, sai ni da shi sai muka fara samun matsala. Sakamakon akwai kuɗaɗe na a gurin shi, ni kuma sai aka sa bikin ƙanwata, za a aurar da ƙanwata, kuma sai ya zama na bani da kuɗi a lokacin, kuma gashi ban yi gudunmawa ba. Ni kuma akwai kuɗi na a gurinsa, sai nake so ya bani.
Na gane. Mm.
Sai eh, saboda in bawa da gudunmawa, sai ya ƙi bani.
Saboda ke haka. Mm.
Ni kuma wannan sai yasa sai nake jin haushinsa.
Mm.
Har ma muka je bikin ma sama sama, dama kin ga yana can sai dai waya.
Mm.
To wayar ma ni ba wani yi muke yi da shi ba.
Kika ji haushi.
Eh, na ji haushi. Shikenan.
To amma ake ba kin san ba shi da shi ba? Ko daga baya ya ɗan sassamu yadda zai iya baki.
Ya samu harkoki sosai suka ci gaba da garawa, ai an warke ma har ma da aka zo a can ɗin dai inda aka kai shi ya zama ya samu abin yi, kuma yana yi, ana yo aike, har ma abubuwa ita ma ana kawo mata, ai mata hadda sutura, duk dai abin da kika sani dai na haƙi dai na ba dai na masu ƙarfi wace wace ba dai.
Na gane. Suka buɗe garawa. Kuma a can ɗin inda dai aka kai shi gurin ɗaya da suka ce kaza. Na rayuwa. Mm. Na dai gane dai asiri dai ya rufu.
Asiri dai ya rufu.
Eh.
Ana yi, sai nake so ya bani wannan kuɗi in yi gudunmawa, sai ya hana ni, ya iya turo min.
Mm.
Nake ta fama tun kan bikin nan izo. Idan kana da niyyar bayarwa, ai tunda yana yo aiken kuɗin cefa ne.
Na gane.
Ai ko da kaɗan da kaɗan ne yaran, ko da 500 500 ne sai iban 500 yau, 500 a tara.
A tara ba?
To bai bani ba. To ni kuma wannan sai ya bani haushi, har ma na je bikin ma na dani ba wani waya muke yi da shi ba.
Mm.
Kenan bayan na dawo shi ma da an ɗan daɗe dai haka muna dai ta rayuwa sama sama, ko waya za a yi ma sai dai tunda ni ce da waya, kishiyata ba ta da waya, in ya kira zan bata.
Mm.
Wani lokacin in na ga dama zan ɗaga a gaisa, amma dai baya ce mun komai, bana ce mishi komai.
Kin. Mm. Mm. Mm.
Kenan har Allah i dawowar shi gida sai ya kama zazzaɓi kai. Da ya fara zazzaɓi farkon shigowar corona.
Mm.
Shikenan sai ya taho gida. Da yake ya taho gida ya zo, sai ake a lokacin duk wanda ya tafiya daga wani guri ana ta checking ɗin shi ana waye.
Ya dawo ana ta gudu. Mm.
Kenan sai aka ce ai shi ma ya zo da corona.
To ya zo da kayan sa kenan.
Eh, shikenan nan dai. To ita dama na gaya miki kishiyata, ita dama ba mai kwarzanta abun duniya ba ce ba.
Mm.
Sai ya zama na 'ya'yanmu ko fita suka yi sai a rinka cuna su ana ai babansu ya zo da corona. Kwana fa biyu ya zo shekaran jiya fa kamar a yau.
Mm.
Shikenan sai suka je wani gida haka nan a nan unguwar, sai suka je yin kallo. Ga fa kayan kallon ne ma muna da su mun kunna, amma sai suka tafi, yaro da ɗaukan magana.
Su yaran.
Eh, sai suka tafi wani gida, wai can memory ake sa a turo fina-finai. Mu kuma nan sai dai a kalli su Arewa 24 da sauransu.
Na gane. Mm.
Shikenan sai ya wannan, sai suka tafi wancan gida.
Mm.
Sai a gidan ana kallo, sai wata yarinya sai ta yi ai babanku, baban su wa'annan ya zo da corona. Sai mata gidan ta ɗau bulala take dukan su, wai su fita kar su goga musu.
Masu corona. Eh.
Wai a fita ka a goga musu. Aka dai hana yaran mu sakat. Shikenan ni kuma sai raina ya ɓaci, sai na ce bari in je in yi ƙara. Sai na je police station. To ashe su ma police station ɗin, ita yar gidan mijinta a police station ɗin suke, sai suka ƙi karɓar ƙaran mu.
Mm.
Sai suka ce su ba sa karɓar ƙarar corona.
Ah.
Shikenan sai na tafi gidan hakimi.
Ke virus ke.
Shikenan sai na je gurin hakimi.
Mm.
Sai na je sai nake cewa kaza kaza, gashi dai an hana mana yara sakatu waye. Na ce ni ba wai rigima nake so ai ba, amma inda suke yaɗawa cewa wai 'ya'yan mu muna da corona, wai A zo a wannan.
Mm. Ana ta tsangwama su.
Ana dai ta tsangwama su. Daga ƙarshe ma fa turo mana fa aka yi mota, wai har da turawa an zo cakin gidanmu, wai an zo da corona. Aka zo, shi kuma baya nan ma da idawo, da ije asibiti idawo sai bai shigo gida ba, sai i samu wani guri can inda suke zaman su, ije i kwanta a can. Mu kuma sai aka zo gida wai cakin neman shi. Aka sai kawai ganin mutum fa muka yi. Wai an shigo.
An sha gido gari Allah ya.
Shikenan aka zo bincike, wai ya zo da corona. Kenan suka je suka shishiga, mu muna tsakar gida suka shishiga, ya ce su buɗe har su ko To ko za a ɓoye shi?
Neman ta ake ita corona?
Ai mai gidan ake nema.
Na gane, eh.
Mai gidan wai mun ɓoye shi.
Na gane, ba a gan shi ba dai.
Wai ba a gan shi ba, wai ɓoye shi muka yi.
Suka gama binciken.
Suka gama binciken su suka tafi, ba su gan shi ba.
To ga lokaci mu ma ba zai gan mu ba, haka za mu haƙura. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.